Na janye wannan ƙauli na cewa a kashe shi, amma dai a kai shi kotu. Ya ku waɗanda suka ga cewa na yi kuskure, na yadda na yi kuskure. Lallai ba daidai ba ne cewa a kashe shi. Kuma ni ban kama sunan kowa ba. Ƙarin jawabi akan wata magana da na yi a Sokoto, wadda maganan ta tada wa mutanen Izala hankali, kuma suna ƙudurce manufofi munana a kaina akan wannan magana. Shine a jawabi na yi maganar makiyin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko in ce mai wanda ya gaya wa manzala sallallahu alaihi wa sallam munanan maganganu na rashin ladabi, ko a ƙauli na sai nake cewa ku kashe shi. To lallai lafazin cewa ku kashe shi, a zan iya cewa lafazi ne wanda ba daidai ba, ba daidai ba ne. To amma kowa ya san in aka taɓa janibin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, gwargwadon soyayyarka da shi, gwargwadon yadda abin zai dame ka ya canza maka adifa. Za ka iya yin komai, za ka iya yin kowace magana, za ka iya yin kowane abu ba tare da kana da tarkizi a lokacin da kai abin ba. Lallai ba a ɗaukan doka a hannu, amma dai ana kai mutum kotu a yanke masa hukunci. Saboda haka ƙauni na ku ya ku ‘yan Izala da ya ku waɗanda suka ga cewa na yi kuskure, na yadda na yi kuskure. Lallai ba daidai ba ne cewa a kashe shi. Kuma ni ban kama sunan kowa ba, ba wanda ina kullum ina ganin masu cewa a kai ni kotu, masu cewa a kai ni DSS, masu cewa a kai ni kaza, ba laifi ba ne a kai ni. An kai wanda ya fi ni, ko an kai wanda ya girme ni, an kai wanda ya fi ni komai da komai. In ma wulakanci ake nufin a yi, an yi ma wanda ya dama ne ya shanye a ilimi da imani da kusanci da Annabi da komai, amma kuma ya dawo imaninsa bai taɓu ba, ba a ɓace karatunsa ba. Sai da haka idan an kai ni wajen hukuma, misali alƙali ya ce to ka yi laifi, na yanke maka hukunci, za ka yi prison, sai mene? Ba kai na aka fara ba misali, ko kuma a ce to DSS su kira ni, ni ma misali, sai su ce to wannan lafazin naka kuskure ne, su dai abin da suka ga shine daidai a doka, wallahi tallahi babu komai a ciki. Amma dai lallai wannan kaulin ba daidai ba ne. Na janye wannan kaulin na cewa a kashe shi, amma dai a kai shi kotu. Na canza shi da a kai shi kotu. Duk wanda ya magana sa son rashin ladabi, su'ul adab, to lallai al'umma su tabbata sun kai shi wurin hukuma ta yanke masa hukuncin da ya dace a kan shi. Wanda ya je zafi, kuma na ce kamar da na faɗa, ni ban kama suna ba, amma dai na ce mai sukar Annabi, tun da na fara maganan har na kawo wannan kaunin cewa ku kashe shi, ba inda na kama sunan wani. Sai da in wani ya ji zafi yana nufin shi nake nufi, to shi ne ya ga dama. Riga ce ka ɗinka ka karataye, sai wani ya ɗauka ya gwada ya ga ta mai daidai, sai ya tafi da ita. Ya zaka da shi? Daidai shi ce. Ko wani kuma yana kallo zai ce ka wannan ba riga ta bace, in an ce makiya Annabi ba mu ake nufi ba. Sai da yanzu an zo wani lokaci da wai ba dama a magana ka ce makiya Annabi sai sun jo da su kake. To wanda ya ji da shi kake, ai ba za ka hana ya ji da shi kake ba. Ko tun da ya ji da shi kake, dole dole kai ma ka yarda, tun da shi ya ji ya yarda da shi kake, ka yarda kai ma da shi kake. Allah ya mana tawfiki, Allah ya datar da mu. Amma na tabbata wannan kalaman nawa ba zai hana su ɗau matakin da suke da niyyar ɗauka ba. Wallahi babu damuwa ko guda ɗaya. Magabata na ma sun fi ni damuwa akan abin. Ni har yau ban ga abin damuwa a cikin abin da zai biyo bayan ba, ba wai maganan ba, abin da suke tunanin zai biyo bayan maganar. Ko mutum ya hau mimbari ya gaba magana a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, wannan bai zama abin damuwa ba sai wannan lafazin misali. Da saboda haka lalle daga magabata na da dama sun nuna damuwa a cikin wannan lafazin. To insha Allah Tabaraka wa ta'ala ba za a sake jin lafazi makamancin wannan daga bakina ba, sai wanda ya dace da shari'a insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma ni ba alƙali ba ne, malamin fatwa ne, ɗalibi ne na fatawa. Zan ba da fatawa cewa lallai a kai shi kotu, amma ga hukunci, ga hukunci yadda yake cikin littafi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.